أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, wanda ya daidai da 5 ga watan Ramadan, shekarar hijira ta ma'aiki alaihi salatu wasalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shi daidai da 15 ga watan uku, shekarar miladiya ta 2024. Mahaɗa wannan masallaci na Sa'ad ibn Abi Waqqas don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki, inda muke a cikin Suratu Shu'ara. A yau insha Allah a cikin wannan sura mai albarka za mu tashi kan aya ta 69. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, ya agaza mana wajen karanta daidai da yin bayanin daidai. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون؟ فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, watlu alaihim naba Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin qala hal yasma'unakum idh tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi da za mu karanta zai fara mana kissar Annabi Ibrahim bayan ya kammala mana da kissar Annabi Musa. Kamar yadda muka yi bayani, wannan sura ta ƙunshi kissoshi na annabawa wajen guda takwas. Wannan shine annabi na biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo kissarsa a cikin wannan sura mai albarka. Wanda kamar yadda muka yi bayani a taƙaice jiya, Annabi Ibrahim ya taso a wani gida na kafirci, shine gidan da ake bautar gumaka, gidan da ake sayar da gumaka. Babansa Azara shine shugaban mai sayar da gumakan da ake bautatawa a garin. Saboda haka mun ga yadda Annabi Ibrahim, kafin Allah subhanahu wataala ya nufe shi da shari'a, mun ga yadda ya riƙi tauraro a matsayin abun bauta, daga baya ya riƙi wata a matsayin abun bauta, daga baya kuma ya saki wata ya riƙi rana a matsayin abun bauta, har dai zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryatar da shi ga bautar Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. To mun ga yadda Annabi Ibrahim ya yi azama akan bautar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya yi azama akan yi wa babansa wasiya da nasiha akan ya bar bautar gumaka ya riƙi bautar Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ayoyi a cikin Suratu Maryam, tun daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa zkur fil kitabi Ibrahim har izuwa ƙarshen ayoyin da suka zo suke bayani game da nasihar da Annabi Ibrahim ya yi wa babansa Azara akan ya bar bautar gumaka. To a wannan ayoyi da za mu karanta, tambaya ce wacce Annabi Ibrahim yake wa mutanensa masu bautar gumaka akan shin cewa da hankalinsu kuwa da tunaninsu kuwa suke bautar wannan gumaka ɗin. Shine Allah subhanahu wataala ya ce watlu alaihim naba Ibrahim. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka karanta musu Labarin Annabi Ibrahim. Labarin Annabi Ibrahim yana da yawa ƙwarai da gaske, kuma labarin Annabi Ibrahim fanni-fanni ne. Akwai labarin Annabi Ibrahim tsakaninsa da abin da ya faru da babansa, akwai labarin Annabi Ibrahim tsakaninsa da mutanensa, akwai labarin Annabi Ibrahim yadda ta kaya tsakaninsa da sarkin garinsa Namrud, kafirin nan wanda ya umarni a kashe shi. Saboda haka kisoshin Annabi Ibrahim suna da yawa. A nan wacce manzo Allah sallallahu alaihi zai kissanta mana shine zai kissanta mana labarin yadda ya faru tsakaninsa da babansa da mutanensa. Allah subhanahu wataala ya ce ka kissanta musu, ka karanta musu labarin Annabi Ibrahim. Iz qala li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da babansa Azara kenan, wa qaumihi, da mutanensa, ma ta'budun, me kuke bautatawa? Ya musu tambaya. Wannan tambaya da ya musu ba wai dan bai sani ba ne, tambaya ce ya musu li iqraril hujjati alaihim. Ya musu wannan tambaya ne dan ya tabbatar musu da hujja a karan kansu. Ya riga already ya san me suke bautatawa, ya san cewa gumaka suke bautatawa, gumakan da suka sassaka da hannunsu, ya san cewa ba Allah suke bautatawa ba. Amma na me yayi musu tambayar shine dan ya tabbatar musu da hujja a kansu. Kaga idan suka faɗa abin da suke bautatawa da kansu, to kaga hujja ta tabbata a gare su, ba shari'a musu ba kuma kage musu ba. Ya tambaye su cewa ma ta'budu, me kuke bautatawa? Qalu, sai suka ce na'budu asnaman, muna bautar gumaka ne. Asnam jam'i ne na as-sanam. As-sanam shine gunki, gunki ko na katako, gunki ko na itace, kowanne irin abu ake bautata masa, wannan abun sunansa gunki. Suka ce na'budu asnaman, muna bautar gumaka ne. Fa nadhallu laha akifi, kuma yini muke tididir akan bautar tasu. Fa nadhallu, idan aka ce dhalla yaf'alu kaza, ana nufin shine ya aikata abu tiwalan nahar. Misali aka ce dhalla yaqra, ya tabbata yana karatu, ma'ana yini guda cirye yana karatu, tun daga hudowar rana har zuwa faduwar ta, ba abin da yake in ba karatun nan ba. Wannan aya ta nuna mana cewa lalle mutanen Annabi Ibrahim sun dukufa akan bautar wannan gumaka, tun daga rana da ta fito har zuwa faduwar rana, babu aikin da suke in ba bautar wannan gumaka ba. Shine na'budu asnaman fa nadhallu laha akifi, muna tabbatuwa ne akan bautarta. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce da su, hal yasma'unakum iz tad'un, shin idan kuka kirawo su suna jin ku ne? Suna jin maganganun da kuke faɗa musu? Aw yanfa'unakum, ko ku suna iya amfanar muku da wani abu ne? Aw yadurrun, ko ku suna iya cutar da ku wani abu? A cikin Suratul Anbiya Annabi Ibrahim ya ce lima ta'buduna min dunillah ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Annabi Ibrahim ya ce me isa kuke bautar abin da ba zai amfane ku da komai ba, abin da ba zai cutar da ku da komai ba? Annabi Ibrahim tir ya ce da su, tir da ku da abin da kuke bautatawa. Afala ta'qilun, yanzu shin ku ba za ku gane ba, ba za ku hankalta cewa waɗannan gumakan ba su cancanci a bautata musu ba? Amsar da suka bayar a wancan lokaci, a wancan sura, yadda Allah ya gaya mana, kawai ƙarshe suka ce harriquhu, kawai ku ƙone shi, wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku, in kuntum fa'ilina, inda gaske kuke akan bautar tasu. Wannan ita ce amsar da suka baiwa Annabi Ibrahim. Kafin a zo ga wannan gaba cewa su ƙone shi din, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, sai suka ce da Annabi Ibrahim, qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alu. Suka ce da Annabi Ibrahim, a'a, kadai mun tarar da iyayenmu ne suna bautar wa'annan gumaka, shi yasa mu muke bautata musu. Sai Annabi Ibrahim ya ce afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Annabi Ibrahim ya ce kun ga da ku da abin da kuke bautatawa da abin da iyayenku suke bautatawa tun na da, dukkaninsu makiyana ne sai Allah kaɗai ubangijin halittu. Mana Annabi Ibrahim ya tabbatar musu da cewa shi makiyi ne ga wannan gumakan nasu, saboda shi ba zai taɓa yin bautar gumaka ba. Wa zai bautatawa? Shine rabbul alamin, ubangijin halittu, shine Allah kaɗai. Shine fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Kaga a waɗannan ayoyi Annabi Ibrahim yana yi musu inkari kenan akan taƙalidanci a wajen bauta. Mana yana musu inkari Akan kwaikwayon iyaye ko kuma kwaikwayon wani mutum akan bautar Allah ko kuma akan bautar wani gunki. Ashe kenan ba daidai ba ne mutum ya kwaikwayi wani abu wanda yake wannan abun ba daidai ba ne. Ka taso kaga iyayenka suna yi, ko ka taso kaga ana yi a garinku, ko ka taso kaga wasu mutane suna yi, to ba lalle ne kai kwaikwayi wannan abun ba, matuƙar baka tabbatar da cewa wannan abun daidai ba ne. Anan Annabi Ibrahim ya nemi musu inkari kenan akan kwaikwayon bautar gumaka da suka yi daga wajen iyayensu. Saboda addinin Allah ba addini ne dan kwaikwayo ba. Ba wai dan ka taso kaga ana yi, kowa yana musulunci, shikenan kai ba kai musulunci ba. A'a, musulunci ya cancanci ya zama shine addini saboda shi Allah ya zaba akan a bautata masa. Musulunci ya cancanci ya zama shine addini saboda shine addinin da yake da hujja, shine addinin da yake da dalili. Amma duk wani addini wanda ba musulunci ba, to wannan ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani dalili akan a riƙe shi a matsayin addini ba. Amma addinin musulunci da muke bautar Allah kansa, kana da hujjoji bila adadin, ba za su irgu ba, daga Allah subhanahu wataala. Kana da hujjoji bila adadin, ba za su irgu ba, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lalle shine addinin da Allah ya yarda da shi. Allah subhanahu wataala a cikin suratul Ali Imran ya ce, "Inna ad-dina inda Allahi al-islam." Allah ya ce addini a gurin Allah shine musulunci. Musulunci shine miƙa wuya ga Allah da kaɗaita Allah subhanahu wataala a cikin bauta. A cikin suratul Ali Imran Allah ya ƙara cewa, "Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu." Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya riƙi wani addini ba musulunci ba, Allah ya ce ba za a karɓi wannan addini ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma a ranar gobe kiyama yana daga cikin asararru, wanda suka yi asarar rayuwarsu ta duniya, suna tsammanin sun yi wani addini na gaske, za su je lahira su tarar ba su da komai na lada. Shine babbar taɓewa kenan. Ka ƙarshe rayuwarka kana tsammanin wannan abun alkhairi ne, ashe wannan abun kwata-kwata Allah bai ma san da shi ba. To shi isa ake ta kiran mutane akan su dawwama akan addinin musulunci, shine suke da hujja a gaban Allah. Su yi riko da sunnar Manzon Allah, shine suke da hujja a gaban Allah subhanahu wataala. Amma duk wani addini da zaka riƙa ba musulunci ba, baka da hujja a gaban Allah. Duk wani tafarki na ibada da zaka riƙa ba tafarkin da manzon Allah ya koyar ba, baka da hujja akan wannan game da Allah subhanahu wataala. To Annabi Ibrahim amsar da suka bashi kenan. Me yasa kuke bautata musu? Suka ce ai haka muka ga iyayenmu suna yi, haka muka ga iyayenmu suna yi. Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Yace to ni ba zan bautata wa abin da iyayenku suke bautata ba, zan bautata wa Allah da ya halice ni ne, Allah da ya halicce ku, ya halicci iyayen naku, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, Allah da yake azurta ni, yake mun abubuwa da yawa. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya kwaikwayi wata ibada kawai kaga wasu wane su wane suna wata ibada, kai ma kai ka je ka join din kanka a cikin wannan ibadar. Wannan ba daidai ba ne. Addinin musulunci bai da wannan ba. Abin da addinin musulunci iya da shi shine duk abin da zaka yi na ibada ka yi shi ala basiratin, a bisa hankali, a bisa ilimi. Ka fara tsayawa ka san ilimin abun. Kaga mutane suna nau'i iri kaza na ibada, ta burge ka, ta baka sha'awa, kana so ka yi, kar ka fada ciki kawai. Ka tsaya ka tambaye su, wannan wace irin ibada ce, daga ina aka samo ta, menene matsayinta a musulunci? In ka samu wannan ilimin, to sai ka shiga ayi da kai. Kar ka zama irin kawai kamar ra'aitan nasa yaf'alun, kamar yadda kaga mutane suna yi kai ma kana yi, baka da wani dalili kwakwara akan wannan abin daga Allah yake. Wannan so da yawa abin da yake ta faruwa kenan a wannan zamani. Shi yasa malamai suke ta kira akan watsar da bid'a, watsar da bid'a da riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa mutane suna riko da abubuwan da ba addini ba ne kwata kwata, kuma sun riƙe su a matsayin addini, wal iyadu billah. Suna ganin cewa za su samu lada akan wannan. To babu wani addini in ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, in ba abin da Allah subhanahu wataala ya tabbatar da shi a cikin Alqur'ani ba. Addini shine ma qala Allah wa ma qala Rasul. Duk wani abu da ba wannan ba, to wannan abun ba addini ba ne, shirme ne kawai. Saboda haka duk wata ibada da za a kawo ta sabuwa, kirkirarriya, yanzu a kawo ta, wacce da can addinin musulunci bai san da ita ba, to ka nemi gurbinta a addinin musulunci. Saboda haka idan babu dalilin ta addinin musulunci, kai ka ƙyale masu yin ta, kai ta musu addu'a akan Allah subhanahu wataala ya shiryatar da su, ya dawo da su, su yi riko da abin da yake na gaske, dan kar su asarar rayuwarsu. Dan asarar rayuwa ce mutum ya rayu akan ibadar da ba Allah ne ya sa shi ba, ya rayu akan ibadar da ba manzon Allah ne ya zo da ita ba. Babu asara irin wannan. Ka kwashe rayuwarka, ashe kenan duk shirme kake yi. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To Annabi Ibrahim ya tabbata musu da cewa shi fa ba zai bautar wayannan gumakan ba. Yawwa, shi ba zai taɓa bauta musu ba.
Yace hasali ma da ku da abin da kuke bautatawa din, da ku da iyayen naku na da, ni duk makiya ne a gare ni. Saboda haka na kulla gaba da su, na kulla kiyayya da su, ba zan bautata musu ba. Allah kadai zan bautata ma. So kaga wannan shine alwala wal bara, ma'ana komawa ga addinin Allah da riko da addinin Allah da riƙan Allah subhanahu wataala a matsayin shine majibinci, da kuma bara'a ga dukkanin wani abu wanda ba addinin Allah ba. Haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin suratul Mumtahana. Allah subhanahu wataala ya ce: "Idh qala li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budu illa alladhi fatarani. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budu illa alladhi fatarani fa innahu sayahdi." A cikin suratul Zukhruf Allah ya ce Annabi Ibrahim ya ce da mutanansa da babansa, ni fa na barranta game da abin da kuke bautata ma, ba wanda zan bautata ma illa allazi fatarani, sai wanda ya kage halittata, shine Allah kenan. Lalle ku Allah da ya kage halittar ka shi ya cancanta ka bautata masa. Fa innahu sayahdin, ya ce kuma tabbas shine zai shiryatar da ni. Saboda haka ashe kenan a gurin Allah kadai ake neman shiriya, ba a neman shiriya a wajen kowa. A wajen manzon Allah kadai da ya zo da addinin Allah ake neman shiriya, ba a neman shiriya a wajen kowa. Haka Annabi Ibrahim ya faɗa. Saboda haka Annabi Ibrahim ya yi bara'a ga bautar gumaka. Ya ce fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, dukkanin su makiya ne a gare ni, kawai sai Allah ubangijin halittu kadai zan bautatawa. Na'am.
الذي خلقني فهو يهدين.
Na'am.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Na'am.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Na'am.
والذي يميتني ثم يحيين.
Na'am.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Allah subhanahu wataala ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdin, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idha maridtu fa huwa yashfin, wallazi yumituni thumma yuhyin, wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Annabi Ibrahim a cikin wannan ayoyi sai yake kawo musu hujja da dalili na cancantar ya riƙe Allah ubangijin halittu ya zama shine abin bautarsa. Ma'ana ba su tambaye shi ya kawo dalilin bautar Allah ba, amma shi da kansa ya ga ya dace ya kawo musu bautar Allah subhanahu wataala da dalilin tsayuwa akan bautar Allah, don ya nuna musu cewa Allah shi kaɗai ya cancanta a bautata masa, wani Allah bai cancanta a bautata masa ba, saboda ga abin da Allah yake yi wanda babu wanda yake yi, wanda kuma mutum da sakan ɗaya bai isa ya fita daga cikin waɗannan arziki na Allah subhanahu wata'ala ba. Annabi Ibrahim ya ce Allahn da nake bautata ma shine allazi khalaqani, shine wanda ya halicce ni. Lalle kaga Allah da ya halicce ka ya cancanci ka bautata masa, wanda ya kagi halittarka ba tare da ya gani a wajen kowa ba, ba tare da ya kwaikwaya a wajen kowa ba, ba tare da ka biya shi ba ya halicce ka. Iya wannan kadai ya halicce ka din ya cancanta ka bautata masa. Allah ya ce, Annabi Ibrahim ya ce allazi khalaqani shine ubangijin da ya halicce ni, fa huwa yahdin, kuma shine yake shiryatar da ni. Kaga ga halitta sannan kuma ga shiriya. Babbar shiriya da Allah subhanahu wataala ya wa dan adam shine da ya sanya masa hankali. Allah ya ɗauki hankali ya sanya maka, ya shiryatar da kai. Da hankali kake iya gane abu mai kyau, da hankali kake iya gane abu mara kyau, da hankali kake tantance abin da ya kamata ka yi, da hankali kake tantance abin da bai kamata ka yi ba. To babban ni'ima ce a yi wa mutum hankali, a saka masa hankali, babban ni'ima ce. Shi sa Allah subhanahu wataala ya jinjina ni'imar hankali, ya ce walaqad karramna bani adam, haƙiƙa mun karrama ɗan adam ta yadda Allah subhanahu wataala ya sanya masa hankali. Bayan Allah subhanahu wataala ya halicce shi, sannan kuma ya shiryatar da shi ta yadda ya sanya masa hankali, ta yadda ya sanya masa addinin da ya kamata ya bautar Allah subhanahu wataala a kansa. Aiki na biyu kenan, kaga ga halitta ga kuma shiriya. Aiki na uku ya ce wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, shine ubangijin da yake ciyar da ni, wa yasqin, kuma yake shayar da ni. Ma'ana a dunkule kenan kaga shine ubangijin da yake bani arziki, arziki na ci da arziki na sha. Shine babban buƙatar ɗan adam, ai ci da sha. Ɗan adam ba shi da wata buƙata da ta wuce ci da sha. Sai ya samu ci ya samu sha, sannan zai tunanin tufafi.
Sai ya samu ci, ya samu sha, sannan zai tunanin gidan da zai zauna. Sai ya samu ci, ya samu sha, sannan zai tunanin kowace irin buƙata ma. Amma idan buƙatar ci da sha bata samu ba, to ba a tunanin kowace irin buƙata. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce, "Wallazi huwa yut'imuni wa yasqi", shine wanda yake ciyar da ni, yake shayar da ni. A dunkule abin da yake nufi shine wallazi huwa yarzuquni, shine wanda yake azurta ni. Allah subhanahu wataala shi yake azurta kowa. To ashe kenan iya arziki da Allah yake ba mu ya cancanci mu bautata masa. Bayan halittar mu da yayi, bayan shiryatar da mu da yayi, ga kuma arziki yake ba mu. Ya ba mu arzikin da idan muka zauna mu kididdige ba za mu iya kididdigewa ba. Ya ba mu arziki na halitta, wani ba a halicce shi ba. Ya ba mu arziki na rayuwa, wani ba shi da rayuwar. Ya ba mu arziki na hankali, wani ba shi da hankalin. Ya ba mu arziki na gani, wani baya gani. Ya ba mu arziki na ji, wani baya ji. Ya ba mu arziki na lafiya, wani yana can a kwance ba shi da lafiya, ba ma iya cin abinci. Ya baka arziki na dukiya, wani yana can ba shi da ko kwabo. Ya baka arziki na zaman lafiya da aminci, wani yana nan a cikin firgici da tashin hankali yake. To arzikin Allah ga bawa yana da yawa. Bawa idan ya zauna ba zai iya ƙididdige arzikin Allah subhanahu wataala ba. Yasa Allah subhanahu wataala ya ce, "Inna Allah huwar razzaqu", Allah shine mai yawan azurta bayi. Ma'ana dan ya nuna maka arzikin yana da yawa, kuma ya nuna maka cewa arzikin bai ƙare ba. Matuƙar rayuwarka bata ƙare ba, arzikinka bai ƙare ba, Allah zai ta baka arziki. Wani ba kai ka ba kanka ba, Allah ne ya baka. To da wannan kaɗai ashe Allah ya cancanta ka bautata masa. Sannan Annabi Ibrahim ya ce, "Wa idza maridtu", in ban da lafiya, in ne rashin lafiya, fa huwa yashfin, shine yake warkar da ni. Kaga wannan ma arziki ne. In cuta ta same ni, wa yake warkar da ni? Shine Allah. Ba wanda yake warkar da kai game da cuta sai Allah. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Anan Annabi Ibrahim ya nuna mana ladabi, ladabi game da Allah subhanahu wataala. Dukkanin wani abu mara kyau ba a jinginawa Allah saboda girmamawa da ladabi. Duk da dukkanin wani aiki da yake samun bawa, Allah ne yake yi. In arziki ya same ka, Allah ne. In cuta ma ta same ka, Allah ne ya jarrabe ka da ita. In Allah bai so ya jarrabe ka da cuta ba, wanda ya sai sama cuta. To amma ladabi ne shine kar ka jingina wa Allah wannan cutar. An gane ko? Abinda Annabi Ibrahim yake nan. Anan Annabi Ibrahim ya jingina wa Allah halitta, ya ce khalaqani, ya halice ni. Ya jingina wa Allah. Yahdini, shi yake shiryatar da ni, ya jingina wa Allah shiriya. Duka wa'annan abubuwa ne kyakkyawawa. Yut'imuni, yana ciyar da ni, ya jingina wa Allah. Wa yasqini, yana shayar da ni, ya jingina wa Allah. Amma da ya zo wajen rashin lafiya sai ya ce in na yi rashin lafiya, ba in Allah ya sanya mun rashin lafiya ba. Ina fata an gane. Wannan ladabi ne na girmama Allah, na kula da girman Allah subhanahu wataala. Shi yasa ba Allah ba, ko wani babban mutum kake magana da shi, dole ka saita harshenka, dole ka daidaita kalmominka. Ba kamar yadda za ka yi magana da sa'anka ba, ba kamar yadda za ka yi magana da na ƙasa da kai ba. Wajen mahaifinka ka je, dole ka daidaita harshenka. Ba komai za ka jingina masa ba. Wani abun shi ya yi, amma saboda ladabi da girmamawa bai kamata ka jingina masa ba, sai ka jingina wa kanka. Ko kuma ka faɗi abin kawai baka tantance wa ya aikin ba, ka ce ai da aka yi kaza ma, alhalin kuma baban naka shi ya yi. To wannan ladabi ne, ana buƙatar sa. Ka je wajen shugabanka, dole ka samu kalmomi na ladabi na girmamawa. Saboda haka Annabi Ibrahim a nan yana nuna mana ladabi tare da mu'amala da Allah subhanahu wataala. Saboda haka idan ka zo za ka yi addu'a, kake ta'addanci a cikin addu'a. Ba kowanne lafazi za ka roƙi Allah da shi za ka jingina wa Allah ba. Ka ce, "Ya Allah, ai kai ka kashe mun babata. Ya Allah, kai ka kashe mun babana. Ya Allah, kai ka sa aka yi mun gobara a shagona. Ya Allah, kai ka." A'a, wannan ba ladabi ba ne. Dole sai ka canja kalmomin. Saboda haka ka nuna cewa, ya Ubangiji, ka jarrabe ni da mutuwar mahaifi, ka jarrabe ni da kaza, ka jarrabe ni da kaza, ka jarrabe ni da kaza. Kaga wannan ladabi ne. Ya Allah, ka sanya min juriya in ci wannan jarrabawar, kuma ka kawo mun mafi alkhairin abin da na rasa. Wannan girmama Allah kenan. To abin da Annabi Ibrahim ya koya mana a nan kenan. Ya ce, "Wa idza maridtu", in na yi rashin lafiya kuma, fa huwa yashfini, shine yake warkar da ni. Ba wanda zai warkar da bawa sai Allah subhanahu wataala. To ashe kenan wannan ma ba ƙaramin ni'ima bace, ba ƙaramin arziki ba ne, da iya kaɗai wannan Allah ya cancanta a bautata masa, shine in baka da lafiya ya baka lafiya. Yadda zaka gane Allah ne yake ba da lafiya shine zaka kai ta shan magani, kai ta shan magani, Sai sanda Allah ya so warakar, kuma sai ga warakar ta zo. Saboda haka magunguna da muke sha, wannan kawai addu'a ce, kamun kafa ne, sanadi ne, amma ba magani ne yake warkar da bawa ba. Allah subhanahu wataala shi yake warkar da bawa. Shine wa idza maridtu fa huwa yashfin. In ne rashin lafiya, Allah ne yake warkar da ni. Wallazi yumituni thumma yuhyin, kuma Allah subhanahu wataala shine yake karɓar rayuwata in lokacin mutuwata yayi. Thumma yuhyin, sannan kuma shine yake tayar da ni ya raya ni bayan na mutu. Mana idan kowa ajalinsa ya ƙare a duniyan nan, ya mutu, aka binne shi a kabari, akwai ranar da za a tashe shi daga kabari domin ya nufi wajen hisabi, Allah ya masa hisabi. Wa yake tayar da mutane daga kabari? Allah ne. Saboda kaga an kashe ka, daga baya kuma an raya ka. To wannan ikon da wannan ƙudurar, wa yake yin ta? Allah kaɗai yake yi. Saboda haka lallai wannan ayyuka ne wanda da su nake kafa hujja akan cewa Allah shi kaɗai cancanta na bautata masa. Kuma kamar yadda Allah yake mun wa'annan abubuwa, kuma shi yake muku, ba wai wa'annan gumakan naku ne suke muku ba. Kaga wannan magana ce ta hankali ya musu. Da a ce suna da hasken imani kuma suna da cikakken hankali, da lalle ya kamata su ce, to ai wannan aikin ma mu ma shi yake mana kenan, tunda gunkin nasu ko motsi baya iya yi, baya iya kawo musu arziki. Hasali ma su suke gadin gumakan wai kada zuwa cutar da su. Yo, inda Allah na arziki ne, ya shi za ya gadin sa? Ai sai dai ya gadin ku. Kamar duk inda kafirai suke bautar gumaka, sai sun zuba yan gadi a gurin masu gadin wa'annan gumakan. Kaga inda da hankali ya kamata su gane, to inda wa'annan alloli ne, su su kare kansu ma. Su ba su kare kansu ba, ta yaya za su iya kare mu kuma har mu riƙe su su zama abun bauta? To wannan ita ce amsar da Annabi Ibrahim ya ba su, amsa ce ta hankali. Kaga ya kawo musu ayyukan da Allah yake yi. Shi yasa muka ce ko ba aya ko ba hadisin manzon Allah, a tattaunawa kadai zaka iya gamsar da kafiri ya gane cewa addinin musulunci shine addini na gaskiya, ya gane cewa Allah kadai cancanta a bautata masa. Sai ka kawo masa irin waɗannan abubuwan da Allah yake masa, ka ce Allah ne fa ya halicce ka, Allah ne yake baka arziki, Allah ne yake baka ruwan da kake sha, Allah ne yake maka kaza, Allah ne yake maka kaza. In ka ce ba haka ba, to wa yake yi? Zai ce da kai nature ce, ai kawai nature ce take abu kaza. Ya ce a'a, saboda haka nature ce ta samar da kai, ta halicce ka. Saboda haka dole irin waɗannan ayyukan da Allah yake yi, da su ne ake tattaunawa da kafiri, ka gamsar da shi addinin musulunci. Idan Allah ya so shi da shiriya, sai ya karɓi shiriya. In kuma Allah bai so shi da shiriya ba, sai ya ƙara fanɗarewa. To wannan ita ce amsar da Annabi Ibrahim ya baiwa mutanensa akan bautar Allah subhanahu wataala. Na'am.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Na'am.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Na'am.
واجعلني من ورثة جنة النعيم.
Na'am.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Na'am.
ولا تخزني يوم يبعثون.
Na'am.
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Na'am.
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Allah subhanahu wataala ya ce rabbi habli hukman wallazi atma'u ko wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannati an-na'im waghfir li abi innahu kana min ad-dallin ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. A waɗannan ayoyi Allah yana hakaito mana addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi. A nan wajen Annabi Ibrahim ya yi wasu addu'o'i manya-manya guda shida wanda yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa masa. A can cikin suratu Ibrahim Allah ya ƙara gayo mana wasu addu'o'i da Annabi Ibrahim ya yi. Kafin addu'o'in akwai aya ɗaya da muka rage a wancan karatun namu. Shine Annabi Ibrahim ya ƙara kafa hujja da cewa wallazi atma'u, Allah shine wanda nake sa rai, nake fata, an yaghfira li khati'ati, da ya gafarta mini kurakuraina, yawmaddin, ranar kiyama, yawmul jaza kenan. Ma'ana idan ranar lahira ta zo, ina fatan gafarar Allah akan kurakuraina da na yi. Malamai suka ce annabin Allah ne Annabi Ibrahim, shin yana da wasu kurakurai da har zai nemi gafarar Allah ma da shi?
Babu wani ɗan adam da baya saɓan Allah sai mala'iku. Mala'iku su ne la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saɓan Allah. Allah ya su ma'asumai ne. Annabawa fa, malamai suka ce su annabawa su ba ma'asumai ba ne, su ma suna yin kuskure, amma sai dai bambancin mu da su, su Allah baya tabbatar da su akan kuskuren su. Da sun yi kuskuren nan take Allah subhanahu wataala zai nusutar da su kuma a gyara kuskuren, saboda su al'umma ce, jagorori ne, Allah baya tabbatar da su akan kuskure. Mun ka kawo misali akan irin abubuwan da annabawa suka yi wanda ba wahayi ne na Allah subhanahu wataala ba, sun yi abin ne a matsayinsu na su 'yan adam. Saboda haka a matsayinsu na su 'yan adam za su iya yin abin da yake haka yake shi Allah ɗin yake buƙata, za su iya yin kuma abin da ba haka yake ba. Amma a matsayinsu na annabawa ba za su taɓa yin kuskure ba. A matsayinsu na annabawa, in suka hau kan karagar annabta ba kuskure, saboda saƙo suke karɓa daga gurin Allah. Mun taka kawo misali, misalin kusakuran da Annabi Ibrahim ya yi wa Allah, yadda malaman tafsiri suke kawowa shine, kuskure na farko da ya fara yi shine lokacin da za a tafi bautar gumaka da babansa da mutanensu, aka ɗauke shi, shi ma aka tafi da shi wajen bautar gumaka. An kama hanya tiryan tiryan, kawai sai ya faɗi. Aka ce haka? Ya ce ai shi ba da lafiya, ciwon kafa yake. Ya ce faƙala inni saqim, ya ce ni ciwon kafa nake, ba zan iya zuwa ba. To kaga wannan a zahiri yake ce kamar ƙarya ce ko? Ko ba ƙarya ba ce, yayi ne dan baya son bautar gunki. To wannan kalmar da ya faɗa, faƙala inni saqim, ita yake ganin cewa kamar ƙarya yayi wa Allah. Ita ce kuskuren da yake so Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Sannan abu na biyu shine da ya zauna ya ƙi tafiya wajen bautar gumaka, sai da suka je suka gama bautar gunkinsu, sai ya lallaba ya je ya samu gumakan. Gumakan nasu sun sassaƙa su, ga sunan manya da ƙanana. Sai ya lallaba ya je ya nemi musu magana, yana cewa ba ku ne allolinsu ba, ku suke bautata ma? To mu tattauna da ku, ku yi mun magana mana, ba kai ne babban su ba, kai ne kaza. Ya ji wannan itatuwan nasu babu abin da suke iya amsa masa, ba abin da suke iya amsa masa. Saboda haka nan Annabi Ibrahim ya ɗauki madoki ya kwakwaɗe allunan nasu, ya kwakwaɗe a gumakan nasu, ya kakkarya su. Rika yi bismillah. Bismillah. Alhamdulillah. Saboda haka nan take ya kwakwaɗe gumakan nasu. Bayan sun dawo ci gaba da bautar wannan gumaka, suka zo suka tara an kakkarya gumakan nasu. Suka ce qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fatu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha. Annabi Ibrahim ya je ya kwakwaɗe gumakansu, ya karere gumakansu. Da suka dawo a rana ta biyu za su ci gaba da bautar gumakansu, sai suka tara an kakkarya gumakan. Sai suke tambayar junansu cewa duk wanda ya yi mana wannan aika aikar lalle azzalimi ne. Man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina azzalimin. Duk wanda ya yi mana wannan aika aikar, ya karya mana alloli, to lalle azzalimi ne. Sai masu gadin gumakan sai suka ji cewa ai mun ji wani yaro, wani saurayi ana ce masa Ibrahim, mun ji yana aibata su, mun ji yana muzanta su. Sai suka ce to a zo da Annabi Ibrahim. Aka zo da Annabi Ibrahim, aka tambaye shi, aka ce da shi a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Kai ne kai wa allolinmu wannan aika aikar? To a nan sai Annabi Ibrahim ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. Sai ya nuna babba daga cikin gumakan nasu, ya ce wannan babban nasu ne ya karkashe su. Ya ce fas'aluhum, ku tambaye su, in kanu yantiquna, in suna magana. Babban su ne ya kashe su, ga sunan, ku tambaye shi in yana magana ya ba ku amsa. To wannan abin da Annabi Ibrahim ya faɗa, kaga shi ya mamake gumakan nasu, amma ya ce babban su ne yayi, sai yake ganin kamar ƙarya yayi. To wannan abin ne yake roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, wanda kuma zahiri ba ƙarya bace, ba ƙarya bace. Yayi musu haka ne dan ya ƙara kiran hankalinsu, ya ƙara waiwayo da hankalinsu. Ku tambaye shi, gashi nan yana magana, shi ya bubuge su. Kaga in dai har baya magana, to bai cancanta abota ta masa ba kenan. Malamai suka ce wannan shine kuskure na biyu da Annabi Ibrahim yake roƙon Allah ya gafarta masa. Sai kuma kuskure na uku. Kuskure na uku da yayi shine Lokacin da ya ɗauko matarsa daga garin Iraq, Iraki, za su yi hijira da matarsa. Saboda haka suna cikin tafiya sai dare ya yi musu, za su kwana a wani gari. Saboda haka suka je gidan sarkin garin za su kwana. Da suka je, a ƙa'ida ta al'ada ta sarkin garin, duk baƙon da ya zo da matarsa, to sarki yake karɓe matar ya je ya kwana da ita. Shi kuma baƙo a je a bashi masauki kawai. To saboda haka Annabi Ibrahim ya zo da matarsa Saratu. Saboda haka sarki sai ya sa aka ɗauki matar Annabi Ibrahim, aka je aka killace masa ita. Saboda haka ya zo yana neman ya kusanci matarsa, matar annabin Allah, Annabi Ibrahim. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya hana shi. Allah ya rinka suranta masa wasu abubuwa na ban tsoro, suka rinka firgita shi har tsawon daren, har gari ya waye, bai iya samun dama ya kusance ta ba. A ƙarshe, saboda ɓacin rai, shine ya ce a kira wannan bakon, a fitar da matarsa, ga ma baiwa an ba su, su tafi da Allah su bar mana gari. Shine aka ba shi baiwa, ita wannan baiwar ita ta haifi ɗansa Annabi Ismail, Hajara kenan. To saboda haka da aka kirawo Annabi Ibrahim lokacin da za a karɓi matarsa Saratu, aka tambaye shi aka ce, "Wannan matarka ce?" Sai ya ce, "A'a, ƴar uwata ce." Ya ce, "Hadhihi ukhti, ƴar uwata ce," bai ce zaujati ba. To wannan kalmar da ya faɗa cewa ƴar uwarsa ce, ita yake ganin kamar ƙarya iwa Allah. Kuma wannan zahiri ƴar uwar tasa ce, duk matarka ai ƴar uwarka ce ai. Ta zama ƴar uwarka ta jini ai. Tunda dangantaka ta aure ta haɗa ku, ta zama ƴar uwarka, shi yasa ma za ta ci gadon ka. Saboda amma shi, saboda shi annabin Allah, komai yana so ya tsantsane, wannan kalmar ita yake cewa Allah ya gafarta masa ita. Shine wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Allah nake roƙo ya gafarta mini kurakuran da na yi. To kaga annabawan Allah ma kenan sun yadda suna yin kusakurai, ina ga ni, ina ga kai. Saboda haka wajibi ne ka tabbatar da cewa kai mai kuskure ne ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma wannan tabbatar da cewa kai mai kuskure ne ga Allah subhanahu wataala, wannan na daga cikin sanadin da yake sa Allah yake amsa addu'arka. Al-iqraru bizamb, tabbatar da laifi. In za ka yi addu'a, ba kai tsaye za ka ce Allah ka biya min bukatuna iri kaza iri kaza ba, sai ka yi kamun kafa. Daga cikin kamun kafar da za ka shine ka tabbatar da cewa kai bawa ne mai rauni, kuma kai bawa ne mai laifi. Ya Allah, ya Allah, ni bawanka ne mai rauni, bawanka ne mai laifi. Saboda haka ina kamun kafa da ibadar da nake maka, ina kamun kafa da musuluncin da nake, ina kamun kafa da kaza, ya Allah kai mun kaza. To kaga a nan Annabi Ibrahim yana kamun kafa da kusakuran da i akan Allah ya gafarta masa su kafin ya fara addu'a. Addu'o'in da Annabi Ibrahim ya yi a nan wajen su ne guda shida, ga sunan kamar haka. Addu'a ta farko ya ce, "Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin." Annabi Ibrahim ya ce, "Ya Ubangiji na, habli hukman, ya Allah ka bani hukunci." Wannan kalmar hukman din, wasu malaman tafsirin suka ce yana nufin ilimi, yana roƙon Allah ya bashi ilimi. Wasu malaman suka ce yana roƙon Allah ne ya bashi annabta, shine hukuncin ai, ma'ana ya rinka hukunci akan addinin Allah. Yana roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi ilimi, ya bashi annabta, ya bashi fahimtar addini. Addu'a ta farko kenan. Sannan ya ce, "Wa alhiqni bis salihin," ya Allah ka haɗa ni da bayinka na ƙwarai, ka riskar da ni da bayinka salihai. Mana idan mutuwa ta zo, ya Allah kar ka haɗa ni da bayinka azzalimai wanda suka zalunci kansu, suka yi kafirci. Allah ka haɗa ni da bayinka salihai na ƙwarai. To kaga wannan addu'a ita ce addu'a mai girma Annabi Ibrahim ya yi ta. Allah ya bashi ilimi, ya bashi annabta, sannan kuma ya sa ya cika da imani, ya kyakkyawan ƙarshe, ya haɗa shi da bayin Allah na ƙwarai. Su waye bayin Allah na ƙwarai? Su ne mala'ikun rahama. Mana idan mutuwarsa ta zo, mala'ikun rahama su zo su ɗauki ransa. Wannan ita ce irin addu'ar da manzon Allah ya yi lokacin da manzon Allah zai rasu, yana jikin matarsa na Aisha, haka ya ɗaga kansa yana addu'a yana cewa, "Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la." Ya Allah ka sa ni cikin ƴan rakiya maɗaukaka. Ƴan rakiya maɗaukaka su ne bayin Allah salihai kenan. To kaga annabin Allah ma yana roƙon gamawa lafiya da cikawa lafiya, ina kuma ga kai, ina ga ni? Kaga mu yafi cancanta cewa idan muka tashi addu'a, kar mu manta da ƙarshen rayuwarmu. Kar kai ta addu'a kawai kana ta roƙon duniya, ya Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, ka manta da ƙarshen rayuwarka. Idan ka zo a addu'a, bayan duk ka roƙi abubuwan duniya, kuma ka roƙi cikawa lafiya, ka roƙi gamawa lafiya. Shine abin da annabawa suke yi. In suka roƙi duniya kuma sai su roƙi lahira.
Saboda haka ka roƙi kyakkyawar makoma, kyakkyawar cikawa. Saboda haka Annabi Ibrahim a nan yana roƙon Allah cewa idan mutuwarsa ta zo, ya haɗa shi da 'yan rakiya na gari, ya haɗa shi da mala'iku na ƙwarai, su ne mala'ikun rahama, ya kasance su ne suka ɗauki ransa, ba mala'ikun azaba ba. Idan kafiri ne ya zo zai mutu, mala'ikun azaba Allah yake turowa su zo su bincike ransa ta ƙarfi da yaji, wannazi'ati gharqan. To saboda haka yana roƙon Allah cewa idan ajalinsa ya zo, Allah ya turo mala'ikun rahama, su ne za su zo su zare ransa. Wannan addu'a ce mai girma wacce ya kamata kowane musulmi kada ya manta da ita in ya zo yin addu'arsa. Addu'a ta biyu kenan. Addu'a ta uku, Annabi Ibrahim ya ce, "Waj'al li lisana sidqin fil akhirin." Ya Allah, ka sanya ambato na gaskiya game da ni a cikin 'yan bayana. Ma'ana ya kasance mutanen da za su zo a bayana, ka sanya a harshen su ya zama ambato na alkhairi game da ni. Shine waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Wannan ma ita ma wannan addu'a ce mai muhimmanci. Ma'ana Allah ya taimake ka, ya sanya maka ka yi aiki na ƙwarai yadda za ka samu karɓuwa a gurin Allah, ka samu karɓuwa a wajen bayin Allah, yanda idan ka mutu bayin Allah alkhairin ka za su rinka faɗa ba sharrin ka ba. Wannan addu'ar Annabi Ibrahim yake yi, yake cewa, "Ya Allah, ka sanya ambato mai kyau game da ni a cikin 'yan bayana." Allah subhanahu wataala ko ya tabbatar wa da Annabi Ibrahim wannan addu'a. Allah subhanahu wataala ya sanya kyakkyawan ambato a harshen al'umma game da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi kaɗai ne annabin da babu wasu ma'abota addini da ba sa so su jingina kansu zuwa gare shi, da Yahudawa da Nasara duka idan ka tambaye su wanne addini suke, sai su ce addinin Annabi Ibrahim muke. Kowa yana so ya jingina kansa ga Annabi Ibrahim. Saboda haka Annabi Ibrahim ya samu kyakkyawan ambato hatta a harshen kafirai. To Allah subhanahu wataala ya amsa wannan addu'ar tasa kenan. Kai ma ashe kenan ya kamata in ka zo addu'a, kai wannan addu'ar, ka ce, "Ya Allah, ka sa idan na mutu ya zama na kyawawan ayyuka na za a rinka faɗa. Allah, ka binne munanan ayyuka na, a manta da su ma, a manta da munanan ayyukan da kai, ya zama sai ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani, sai dukiyar da aka yi amfani da ita wajen siyan aljannar Allah, sai 'ya'yan da aka ba su tarbiyya irin tarbiyyar da za su yi maka amfani a ranar gobe kiyama. Duk 'ya'yan da ka tarbiyyantar da su tarbiyya ta musulunci, ka sa su suka yi ilimi na addinin musulunci, har ma suka karanta Alƙur'ani ko suka haddace Alƙur'ani, to wannan 'ya'yan za su yi maka amfani a ranar gobe kiyama, za su cece ka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ya ce iyayen wanda ɗansu ya haddace Alƙur'ani kuma ya aiki da Alƙur'ani ɗin, a ranar lahira Allah subhanahu wa ta'ala zai girmama su, za a sa musu kaya na mulki na sarauta, kayan da sun fi rana haske. Mutane su rinka cewa wa'ancan kuma su waye? A ce ai iyayen wanda ɗansu ya yi karatun Alƙur'ani ne kuma ya aiki da Ƙur'ani ɗin. Kaga shikenan ɗa zai maka amfani, musamman in ka bashi tarbiyya ta musulunci, ka bashi tarbiyya ta addini, ka bashi tarbiyyar da ba zai manta da kai ba. Amma idan ka bashi tarbiyya ta duniya kawai, ta jin daɗi, to lalle baka gina rayuwar wannan ɗan yanda zai iya tuna da kai a ranar gobe kiyama ba. Saboda haka lalle mu mai da hankali wajen gina rayuwar 'ya'yanmu ta duniya, wajen gina rayuwar 'ya'yanmu kuma ta lahira, wajen gina ransu, mu ba su guzuri da ilimi na addinin musulunci, mu ba su guzuri da tarbiyya ta addinin musulunci. Shine yanda za su yi mana amfani ranar gobe kiyama. Annabi Ibrahim ya ce, "Ya Allah, kakka taɓar da ni ranar tashin kiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da kubutacciyar zuciya." Sai wanda ya je gaban Allah da kubutacciyar zuciya, shine kadai kubutacciyar zuciyarsa za ta yi masa amfani. Malamai suka ce, mecece alqalbul salim? Alqalbus salim, malamai suka ce ita ce zuciyar mumini. Shine zuciyar bawa mumini wanda ya sulwantar da rayuwarsa ta duniya gaba ɗaya cikin bautar Allah, wanda ya sulwantar da rayuwarsa gaba ɗaya cikin bautar Allah, babu shirka. Ita ce kubutacciyar zuciya. To saboda haka idan ka je da kubutacciyar zuciya wajen Allah, to wannan shine zai tseratar da kai. Amma yawan dukiyarka, yawan ƴaƴanka, yawan matsayinka, yawan menene naka, duk ba zai kuɓutar da kai a gurin Allah ba. Saboda haka wannan aya sai ta nuna mana kenan cewa abin da ya kamata mu mai da hankali akai shine gyaran zuciyarmu. Kowa ya ƙoƙari ya ga cewa ya gyara zuciyarsa, ta zama zuciya salim, zuciya wacce take tatacciya, kubutacciya, babu shirka a cikinta, babu riya, babu ƙarya, babu ha'inci, babu cin amana, babu zalunci. Ka je da wankakkiyar zuciya.
Kar ka je gaban Allah subhanahu wataala da zuciya gurɓatacciya, irin zuciyar munafukai da irin zuciyar kafirai, wacce take zuciya ce mara lafiya. Allah ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Zuciyarsu a cike take da cuta, munafukai kenan da kafirai. To kai zuciyarka ta zama ta mumine ce, wacce take wankakkiyar zuciya ce kuma kubutacciyar zuciya ce. Illa man atallaha biqalbin salim. Na'am.
وأزلفت الجنة للمتقين.
Na'am.
وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون؟
Allah subhanahu wataala ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. A ranar kiyama ita ce ranar da za a kusanto da aljanna ga bayin Allah masu jin tsoron Allah. Ma'ana tun a filin kiyama ana hisabi, Allah zai matso da aljanna kusa da ma'abota ita, su fara jin ƙanshinta, su fara ɗanɗanan ni'imarta tun kafin su shige ta ciki. Wa burrizatil jahimu, Allah ya ce za a fito da wutar jahim, Allah ya tsare mu da ita, lil ghawin, ga kafirai batattu, waɗanda suka yi saɓon Allah, wanda suka yi bautar gumaka. Ma'ana aljanna za a kusanto da ita ga bayin Allah muminai, wuta za a fito da ita ga kafirai waɗanda suka yi saɓon Allah. Allah ya ce wa qila lahum, sai a ce da su, su kafirai kenan, aina ma kuntum ta'buduna min dunillah, ina gumakan da kuka kasance kuna bautata musu ba Allah ba, su kawo muku ɗauki mana. Hal yansurunakum aw yantasirun, shin za su taimake ku ko su ma za su iya taimakon kansu? Ba za su iya taimakon kansu ba, ballantana su taimake ku. Saboda haka ba za su iya taimaka muku da komai ba. Allah ya ce fa kubkibu fiha hum wal ghawun. Allah subhanahu wataala ya ce sai a tara su, a watsa su a cikin wutar jahannama, su taru su kafiran, wal ghawun, da kuma batattu, gumakan da suka batar da su kenan, ko kuma su mabiyan da shugabannin kafircin da suka batar da mabiyan nasu. Allah subhanahu wataala zai sa a watsa su a wutar jahannama, a tara su a wutar jahannama, a ce ina allolin naku, ina gumakan naku, su kawo muku ɗauki mana, su hana Allah ya muku azaba. Allah ya ce wa junudu iblis ajma'un, za a tara su da su da mabiyansu, rundunar iblis, rundunar shaidan, da duk wanda ya bi su daga cikin aljanu ko mutane, duka Allah subhanahu wataala zai tara su. Qalu wa hum fiha yaqtasimun, za su rinka tattaunawa wa junansu, suna hayaniya, suna husuma, suna cewa tallahi in kunna lafi dalalin mubin. Na'am. Arasa.
تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Na'am.
إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين.
Na'am.
ولا صديق حميم.
Na'am.
ولو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
Na'am.
إن في ذلك لآية.
Na'am.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Na'am.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Ubangiji subhanahu wataala yana hakaito mana irin tattaunawar 'yan wuta idan suka taru a wuta. Allah ya ce qalu wa hum fiha yaqtasimun, za su rinka tattaunawa suna husuma a tsakaninsu, suna cewa tallahi mun rantse da Allah, in kunna lafi dalalin mubin, lalle mun kasance cikin bata mabayyani. Ma'ana sai yanzu suka tabbatar da cewa cikin bata suke. Idh nusawwikum bi rabbil alamin, lokacin da muka daidaita ku da ubangijin halittu Allah, muka riƙe ku kuma alloli, muka daidaita ku da Allah, lalle mun bata. Sai yanzu za su gane kenan. Wa ma adallana illa almujrimun, ba kowa ne ya batar da mu ba sai wa'annan kafiran mujriman. Ma'ana suna nuna manyan su cewa wai su suka batar da su. Fama lana min shafi'in, kuma ba mu da wani mai ceto da zai cece mu, wala sadiqin, ba mu da wani aboki hamim makusanci da zai iya kawo mana ɗauki. Falau anna lana karratan, ina ma muna da damar da za mu koma duniya, fanakuna minal mu'minin, mu kasance daga cikin muminai, mu gyara ayyukanmu. Wannan nadama ce wacce lokacinta ya ƙure.
A cikin wuta suke faɗin wannan, wai sun ɓata, sun cuci kansu, saboda haka gumaka sun ɓatar da su da sauransu, yanda suka daidaita su suka zama su ma Allah. Wai ina ma za su samu dama Allah ya mai da su duniya? Ina, ai babu dama. Allah subhanahu wataala ya ce, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Shin ba mu raya ku tsawon rayuwar da duk wanda zai wa'azantu zai wa'azantu ba? Allah ya ce, inna fi dhalika la'aya, lalle a cikin wannan akwai aya, akwai alama da take tabbatar da kadaitakar Allah subhanahu wataala. Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Allah ya ce lallai mafiya yawan su ba sa imani. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lallai Ubangijinka Ubangiji ne mabuwayi kuma mai rahama. Allah subhanahu wataala ya mana rahama, kuma sannan Allah subhanahu wataala ya mana jin kai. An nuna mun cewa lokaci ya kare, anan za mu dakata insha Allah. Nan muka kawo ƙarshen kissar Annabi Ibrahim kamar yadda ta zo a cikin wannan sura. Insha Allah zuwa gobe za mu tashi kan kissar Annabi Nuh. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ka yafe mana. Allah, muna roƙonka dukkanin wani alkhairi da manzon Allah ya roƙe ka, mu ma ka sada mu da shi. Allah, muna neman tsari ga dukkanin wani sharri da manzon Allah ya nemi tsari, mu ma Allah ka tsare mu. Allah subhanahu wataala ka datar da mu. Wannan waje da muke taruwa muke wannan karatu, Allah subhanahu wataala ka karɓa mana wannan ibada. Allah subhanahu wataala ka sa mu daga cikin bayin da ake yantawa a cikin wannan wata. Allah subhanahu wataala kai mana tukuici da aljanna. Ya Allah, ka sanya aljanna ta zama ita ce makoman mu. Ya Allah, dukkan wani alkhairi da manzon Allah ya roƙe ka, muna roƙonka ka sada mu da shi. Ya Allah, dukkan wani sharri da manzon Allah ya nemi tsari, ya Allah, muna neman tsarin ka, mu ma Allah ka kare mu. Allah subhanahu wataala kai mana albarka, kai wa iyalan mu albarka, kai wa yaran mu albarka, kai wa ƙasar mu Najeriya albarka, kai wa garuruwan mu albarka. Allah subhanahu wataala, bayinka wanda suke cikin tsanani, Allah subhanahu wataala ka kuɓutar da su. Bayinka waɗanda suke hannun kidnappers, sun kidnapping ɗinsu, ya Allah ka kuɓutar da su. Allah ka kuɓutar da su. Wannan musibar da take faruwa a wannan ƙasa, ya Allah ka janye mana, ya Allah ka ɗauke mana. Allah, dukkanin buƙatunmu na alkhairi wanda muka iya tunowa muka ambata, da wannan ma ba mu iya tunowa ba, Allah ka biya mana. Marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mata masu ciki, Allah ka sake su lafiya. Allah subhanahu wataala ka sanya albarka a cikin abin da za su haifa. Allah ka yi mana albarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.